Kun tuna Dogs? Kun tuna lokacin da aka kama Pebble Drop ana gab da za a yi listing na Dogs? A lokacin mutane da yawa sun ɗauka cewa wannan lamari ya shafi crypto ne. Sai dai abin da ba ku sani ba shine al'amarin ya wuce yadda kuke tunani. Kun taɓa kallon fim ɗin Titanic? Idan i, lura da wani abu. Lokacin da jirgin ya bugi dutsen kankara,
Jesus Christ!
mutanen jirgin sun ci gaba da zamansu cikin kwanciyar hankali ba tare da ɗaukar wani mataki ba. Har sai da lokaci ya ƙure, sannan kowa ya fara neman ceton ransa. Sai dai kash, jaffal ƙalam, domin bakin alƙalami ya riga da ya bushe a lokacin. Haka wannan ya yi daidai da abin da ke faruwa ga personal freedom namu, ana shirin ƙwace mana shi a hannunmu. Sai dai bisa mamaki, mutane sun yi nisa a baccin da ya hana su fahimci hakan. Me nake nufi? A yau, muna amfani da wayoyinmu, muna aika saƙonni a intanet, muna shiga shafukan sada zumunta, kuma muna tunani komai lafiya yake tafiya. Amma a hankali a hankali ana ƙara sanya dokoki, ana ƙara sa ido, kuma ana ƙara taƙaita 'yancinmu na digital. Tambayar ba ita ce maganar wai ko wannan zai yiwu ba, a'a. Tambayar ita ce, shin za mu gane mu farka daga baccinmu kafin lokaci ya ƙure?
Our ship has already hit the iceberg. We have already started to sink without even realizing it. And I'm talking about the ship of our personal freedoms. Personal freedoms are being eroded everywhere in the world, almost without exception.
Yanzu abin da ya rage gare mu, za mu gyara jirgin kafin ya nutse ko a'a?